Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malam, kafin je hutun rabin lokaci muna magana akan bayan an haifi ɗa da ɗan muka yi magana akan kiran sallah ko kuma tada iƙama za a mishi, har magana ya kai mu ga maganan kambun baka, kamar wanda suke yaɗa hotunan abun da aka haifa musu a social media da sauransu. Malam, kana magana cewa akwai abin da ya kamata uba ya faɗa ko kuma wanda da shi kuma wanda yake da ainu ɗin.
To dama ita akan addu'a ce cewa abu uku ne aka ce ka nema ɗanka tsari.
Na'am.
Wannan addu'a za ta fara tun da aka haifi yaro har girmansa. Za ta fara daga ranar da aka haife shi.
Na'am.
Inni samaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim.
Shaitanir rajim. Na'am.
Daga nan nema musu tsari zai fara. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ma Hassan da Husaini wannan addu'a da neman tsari, kuma ya ce mu ma mu dinga wa 'ya'yanmu wannan addu'a. U'izu kuma u'izuka u'izuki u'izuka bi kalimatin lahi tamma.
Tamam.
Muka ce wannan kalimatin la Qur'ani yana ciki. Ka nemi tsari da Alqur'ani wanda kalamun lahi ne.
Na'am.
At-Taura, Injila, Zabura duka suna cin kalimatin lahi tamma.
Na'am. Na'am.
Sai aka nemi tsari da abu shaitanin wa hamma.
Wahama.
Shaitan dama shine yake fara cutar da mutum.
Sai.
Kaga kenan wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi faɗi akan addu'a da mahaifiyar Maryam ta karanta mata.
Na'am.
Ta ce wa inni samaita wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim.
Wa zurriyataha min shaitanir Ta tsaya kan shaitanir rajim.
Iya shaitan kawai.
Na'am.
Mu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abu uku ya kamata a nemi Allah ya tsare yaro.
Na'am.
Na farko shaitanin, Allah ya tsare shi daga shaitan.
Na'am. Na'am.
Wanda dama mun faɗi wannan addu'a tana farawa tun daga saduwa.
Na'am.
Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana.
Wa jannib shaitan. Na'am.
To kuma yanzu gashi an haifi yaro an sake masa wannan addu'a, uizuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma.
Na'am. Wahama.
Hamma ya shafi duk wani ƙwaro mai cizo, maciji ne, kunama ce, sauro ne, dafin sauro na malaria ne, da kuma sauran abubuwa haka irin su cinnaka da abubuwa duk dai masu dafi da dukansu ƙwari masu cutar da yaro, duka su ma sun shiga cikin hamma.
Kunama. Na'am. Na'am.
Kulli shaitan wa min kulli ainin lamma.
Na'am.
Ainin lamma ya shigar da idan mayu. Mu muna cewa ido, su kuma Laraba suna cewa baki.
Na'am.
Muna cewa idan maye ko?
Eh.
Sai mu ce kambun baka.
Kambun baka, eh.
Mu sai mu ce baka. Su kuma ainu wanda aka faɗa bakin mu yafi damun, ba wanda aka kalla da ido ba.
Wanda aka faɗa da baki kenan. Eh.
Su kuma Laraba wanda aka kalla da ido aka yi sharhi da baki.
Na'am, na'am. Na'am.
Domin in mutum makaho ne ba zai iya jifan, ba zai iya ganin abu har ya faɗa da bakin ba. So zaka shi yasa wajen fassarar mu sai muka ce ido.
Gaskiya.
Su suka ce ido gaskiya ne.
Na'am.
Mu kuma sai muka ce baka.
Eh, kambun baka.
Saboda mu mun yi la'akari ne da abin da ake faɗa shi yake kama mutum.
Na'am.
In an abin nan ɗinsa an faɗa abu sai ya bi shi.
Na'am.
To kuma su ma Larabawan biyun ne. Faɗa da idon aka shiru ba a ganewa, sai mutum kuma ya sharhi da baki.
Na'am.
Ya gani kuma ya yi magana. To da haka da ainu haƙƙun ya kamata a nemi tsarin Allah ya tsare yaro daga shaiɗan, daga dukkan ƙwari masu cizo, masu dafi, masu guba da kuma idan maye.
Na'am. Malam, ɗazu kana magana akan cewa ainu ko kuma kambun baka yakan shafi abin hawa da gida da sauransu. Sai yasa da wani malam a ƙasar Sudan ya ce yana tafiya a hanya sai ga wani abokin shi ya kunna AC ne a cikin motar shi, ana tsananin rana, ka san Sudan akwai zafi malam. Sai ya tsaya ya ɗauke shi. Ya shiga motar na malam ya ji sanyi, ya ce kai kai wannan sanyi kaman firjin da ake sa ayaba da sauransu.
Eh.
Ya ce malam ba su ƙara sakan kaza ba kawai sai AC na ya lalace.
Ai dole.
A take AC kawai da aiki.
Ai wannan in dai mutum yana da zai ce masha yi za ga Larabawa in dai ka faɗi wannan baka ce masha Allah tabarakallah sai ka ga sun ca kanka.
Eh. Eh. Ce masha Allah. Sosai, eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai.
Wani ma akwai wanda ya gaya min cewa na ga wata mota na gani haka sabuwa kar, sai na ga an ta lotse haka.
Eh.
Sai ce min kaga motar nan ba karo yayi ba. Yace saboda ya ce da gangan ya mata haka.
Ok, da gangan ya je fasa
Yace saboda ainu. Idan mai ainu ya kalle ta to zai ga nan bai burge shi ba.
wannan aibin, eh.
To wannan aibin zai sa ba zai ce kai kaga wata kyakkyawan mota ya dai ta fashe.
Sai haƙura. Eh. Eh. Ta shi kenan ya karya.
To ya riga ya fasa ta da kansa.
Eh.
Yace da gangan wani zai je ya siyo sabuwar mota ko kuma ya zo ya mata fenti mara kyau, ko wani zai je ƙauyen su da ya san su akwai masu ainu da yawa sai shashafa mata wani abu haka ga mota sabuwa amma an zo an shafa mata wani irin abu kamar toka-toka zai sa a kwaɓa sai a sa gam a ciki sai a shashafa motar duk sai ta wani rashin kyan gani, ta wani tsufa ta nuna rashin kyau.
Eh. Eh. Amma duk eh. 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 Sai tsufa ta eh. Eh.
To haka zai shiga garin su in ya gama komai ya fito ya zo a wanke ta a birni.
A'a, subhanallah.
Haka.